Da yawan Kiristoci idan an ce musu ga wani riƙaƙƙen fasto ko babban malami a addininsu ya bar addinin ya komo addinin Musulunci, sai suna ganin hakan ba mai yiwuwa ba ne. Masu kallo da sauraro, ina muku barka da warhaka, ina muku barka da kasancewa da bibiyar mu ta wannan kafa mai albarka. Idan yanzu ka fara kasancewa da mu, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing ka kuma danna mana ƙararrawa. Idan masu bibiyar wannan kafa ba su manta ba, mun sa muku bidiyon Fasto Musa Bala wanda ya karɓi musulunci a garin Taraba. Wannan bawan Allah bidiyonsa ya zaga dukkanin faɗin duniyar da ƙasar Hausa inda Hausa take zuwa. Bayan Allah sun ta fitowa daga cikin Kiristoci suna ƙaryata wannan batu na musuluntar wannan babban fasto, wadda kuma suke ganin cewa wannan al'amari ba haka ba ne, al'amari ne ƙirƙirarre, wadda ko kaɗan ba ƙarya ake muku ba kuma ba shirya wannan batu aka yi ba. Wannan fasto babban fasto ne wadda har ya kai matakin rabaran, wadda ya yi karatu kashi-kashi a bidiyonmu da ya gabata mun sanya muku. Sannan shi wannan bawan Allah fasto ya jagoranci wata ECWA Church babba a garin Taraba, ya yi karatu a Bauchi, ya yi a wurare daban-daban, wadda duk ya bayyana waɗannan gurare kuma ya nuna satifiket ɗin karatunsa. Amma abin takaici, abin haushi, da yawansu suna ta ƙaryata cewa ai wannan abin da ya faɗa ba haka ba ne. Wannan fasto Rabaran ya yi zama na musamman, ya kuma bayyana dalilansa na karɓar addinin Musulunci, kuma ya bayyana dalilansa na cewa shi fa ba ƙarya yake yi ba, shi musulmi ne na ƙwarai kuma babban fasto ne wanda ya ajiye wancan tafiya ya dawo ya karɓi addinin Musulunci. Masu kallo da sauraro, abin da zai ƙara baka sha'awa shine shi wannan bawan Allah da yake tattaunawa da shi, ma'ana ina nufin shi wannan Abdullahi Diban, wannan bawan Allah shi ma da Kirista ne, amma ya karɓi addinin Musulunci kuma ya yi karatu a cikin addinin Musulunci, ya ci gaba da aikin da'awa na musuluntar da jama'a. Za mu sanya muku bidiyoyinsa a baya, shi ma ku ga irin ayyukan da yake gabatarwa na musuluntar da tarin Kiristoci da kuma ba su ilimi da shiryar da su da ɗora su a tafarki madaidaici. Allah Maɗaukakin sarki ka karɓa mana addu'ar da muke yi na musuluntan Fasto Mamman Mamma wanda yake na ƙasar Nijar ɗin nan, wanda ya izgili wa Allah. Allah muna roƙonka ka azurta shi da musulunta, ya karɓi addinin Musulunci. Masu kallo da sauraro, ba tare da na cika ku da dogon bayanai ba, zan bar ku da wannan zama da fasto ya yi tare da shi Abdullahi Diban. Shi Fasto Musa ya faɗi dalilansa na karɓan addinin Musulunci, kuma ya faɗi abinci ma yanzu shi ya san yadda yake ci abinci, tunda addinin Musulunci addini ne wanda ake yin sa domin Allah. Allah ta'ala ya ƙarfafi gwiwarsa da kuma Musulunci, ya tabbatar da wannan addini, ya tabbatar da shi a cikin wannan addini har zuwa ƙarshen rayuwarsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa masu sauraro. Abdullahi Divine Aliyu zan sunana. Yau 4 ga watan 6 2025, jiya ko shekaran jiya ko?
Jiya. Shekaran jiya.
Shekaran jiya mun yi hira da ɗan uwana Pastor Musa Bala wanda ya musulunta ran 2 ga watan 6 ko a garin Zin. Alhamdulillahi, mun yi hira da shi kuma tun ranar 2 ɗin, ran 2 ko, muna tare da kai, muna zaune da kai. Alhamdulillahi, Allah ya saka da alheri. To yau kuma 6 muna tare da shi Pastor Musa Bala. Mun yi bidiyo mun tura duniya, mutane da dama sun ce ƙarya ne, ƙarya ne, kai ba pastor ba ne, shi ba pastor ba ne. Bayan mun nuna certificate ɗinka da makarantar da ka tafi, kuma ga certificate ba fake ba ne, ba karya ba ne. To me za ka ce akan wannan? Mutane sun ce karya ne, wai wane church kai pastor ne, sannan a ina kai pastor ne? To sai ka ɗan tofa albarkacin bakinka a nan, ka tabbatar da mutane masu kallo kai asalin pastor ne, sannan kana da hujjojin ka da ka yasa ka bar Christianity. Christianity kuma ka nuna wace addini ne wannan da ya yake da Musulunci. Masha Allah, assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Gaskiya kam ni pastor ne. I'm ordained pastor. Full reverend.
Na'am.
A ƙarƙashin ECWA aka yi ordaining nawa. Ni ina aikin EMS da ECWA, kuma a ƙarƙashin EMS Allah ya yi EMS ba a bar su a cikin DCC ɗaya. Za a iya ɗauke ka daga wannan DCC zuwa wani DCC, daga wannan state zuwa wancan state. Aikin ECWA, inda kana aiki ba a ƙarƙashin EMS ba ne, za a bar ka a wuri ɗaya a cikin DCC da aka wannan naka har za ka ritaya kana cikin DCC. To amma ni EMS ne, kuma last aiki da na yi shine na yi shi a cikin Benue Makurdi. Kafin nan Allah ya fahimtar da ni gaskiya, na ce gara musulunta. Kuma zan yi tambaya ga kowane Kirista ya bincika ya gani a ina ne aka rubuta a littafi mai tsarki, wato Bible, a je coci ran Lahadi? Ɗaya kenan. A na biyu, ina ne Yesu da kansa ya ce ni ɗan Allah ne?
Gaskiya ne.
Babu inda Yesu da kansa ya ce ni ɗan Allah ne. Ni kuma ina da hujjoji har ɗaiɗaiɗai wurare bakwai inda Yesu ya ce ni annabi ne, ni annabi ne, ni annabi ne. Har ma ya ce annabi baya karɓuwa a garinsa.
Masha Allah. To, Pastor, dama tambayan shine ka tabbatar da mutane kai ECWA ne, ka aiki a ƙarƙashin EMS.
EMS.
EMS. Masha Allah.
Na'am.
So kuma ordain ne kai, an naɗa ka.
Sosai.
Sai ka zo kai musulunta, kuma kana ƙoƙarin gaya musu hujjoji da yasa kai ka musulunta.
Kwarai. Gaskiya ina kira, na sani wasu za su ce a'a, ai wannan ya haukace ne, wannan wane ne, wannan kaza ne, ko kuɗi ne aka bani, ko mota, ko aure, ko gida.
Kuɗi ne. Ko mota.
To ni ba na gida, ba Mota, ba wani mata wanda aka mun alkawari.
ba mota. In fact, to da ma ka musulunta, ya kake cin abinci?
ba komai. So cin abinci ma yana bani wahala da kyar.
Da kyar. So
So gaskiya shine mu muna maganan aljanna ne.
Masha Allah.
Ina so mu gudu tare ne mu tsira tare.
Masha Allah.
Abin kaito ne ka kira mutum da suna Allah, daga baya kuma kai ma ka san ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
Za ka ruɗe kanka, wanda ni ina duba gobe, gobe kiyama ne.
Gaskiya ne.
Idan mun samu, ina so mu samu mu shiga aljanna tare, mu tafi tare, mu tsira tare.
Gaskiya ne.
Domin a ƙarshe mu samu aljanna. Domin idan ba mu samu aljannan ba fa abin kaito ne.
Gaskiya ne.
Ni kusan kullum ina faɗa na ce in har na san ba zan shiga aljanna ba, babu amfani.
To.
So, amma na tabbatar da cewa musulunci shine hanyar aljanna.
Masha Allah. Wane kira za ka yi ma 'yan uwanka fastoci da ka bari?
Allah ya yi akwai fastoci da dama wanda na bar su. Ni ina so su yi haƙuri, su yi bincike, su tabbatar da gaskiya domin su zo su ma
Shikenan.
mu zo mu haɗa kai tare a cikin musulunci, mu kuma gudu tare mu tsira tare.
Ku gudu ku tsira. Masha Allah.
Na gode.
To Allah taimake mu. Wannan kenan Pastor Musa Bulus kenan, wanda yanzu ya koma mun san shi, wanda muna tare da shi a nan Jalingo.